Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Mayakan ƙungiyar Boko Haram tsagin Usuwa su kaddamar da munanan hare-hare a sassa daban-daban na jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya. Jirgin farko ɗauke da maniyatan hajjin jamhuriyar Nijar ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki ta Makka a wannan safiyar Talata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gaggauta tsagaita wuta a sabon rikicin da ya ɓarke a Libya. Yayin da shugaban Amurka ke ziyara a Saudiya, rahotanni sun nuna cewar ƙasashen biyu sun ƙulla wata gagarumar yarjejeniyar sama da dala biliyan 140. Tun zuga labaran yadda suke. Yayin da har-haren ƙungiyar Boko Haram tsagin ISWAP ke ƙara tsananta musamman a Najeriya, rahotanni na cewa mayaƙan sun shafe ƙarshen makon jiya zuwa Litinin suna ƙaddamar da hare-hare a sassa na jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rukayya Abba Kabara ta duba wannan batun, ga kuma rahoton da ta haɗa mana. To sai a gafarce mu. To Bankin Duniya ya zargi kamfanin mai na Najeriya NNPCL da gaza sanya rarar kuɗin da ya tara na tallafin man fetur ɗin da aka cire wa 'yan ƙasar zuwa lalitar gwamnati. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, kuma tun daga lokacin har zuwa watan Janairun shekarar 2025 babu anini da kamfani ya saka na naira a rarar lalitan gwamnati. Dr. Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya yi mana tsokaci kan wannan batu.
Bani tsammanin dai ita World Bank bata san yadda aka tafiyar da al'amuran nan ba, amma su NNPC da gwamnati sun san abin da suka yi.
Me yasa ka ce haka?
To kamar yadda NNPC ta yi bayani cewa sauran bata yi ba saboda akwai wasu ayyuka wanda aka sata, kuma kun san ayyukan gwamnati ba abubuwa ne wanda ake faɗi. Ɗaya daga cikin su ta kawo misali cewa akwai kuɗaɗe na tallafawa motoci da suka ɗauki wannan man fetur wanda ba a biya su ba, kuma kowa ya sani su kansu independent marketer suna ta kuka cewa kuɗaɗen suna na NNPC ta riƙe. Banda wannan kuma akwai magana da aka yi na wajen sama da tiriliyan 1 wanda aka ba da don taimakon sojoji akan yaƙi da su. To gaskiya al'amari shi bata tura duka ba, amma gwamnati ta san abin da NNPC ce da kuɗaɗen. In kuma akwai wani abu wanda ba a yi ba, to gwamnati ta sani kuma ta san matakin da za ta bi. Amma dai ina ganin wani abu ne na cikin gida, ita World Bank ta zo ta faɗi ne, amma ita gwamnati ta san duk abin da ke ciki kuma ba abin da aka yi a ɓoye.
Dr. Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya. Yanzu za mu dawo kan labarinmu na farko. Yayin da har-haren ƙungiyar Boko Haram tsagin ISWAP ke ƙara tsananta musamman a Najeriya, rahotanni na cewa mayaƙan sun shafe ƙarshen makon jiya zuwa Litinin suna ƙaddamar da hare-hare a sassa na jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rukayya Abba Kabara ta duba mana wannan matsalar, ga kuma rahotonta.
Waɗannan hare-hare da alama sun tabbatar da ikirarin gwamnan jihar Babagana Umara Zulum na cewa Boko Haram na sake ƙarfi a jihar, duk da dai ministan yaɗa labarai na ƙasar ya musanta ikirarin kai tsaye. Wani faifan bidiyo mai tayar da hankali da ya riƙa yawo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda mayaƙan suka afkawa barikin soja na Marte, inda suka kashe sojoji da dama tare da cinna masa wuta. Farfesa Khalifa Dikwa ƙwararre ne kan harkokin tsaro da ke da masaniya kan tsaron arewa maso gabashin Najeriya.
Na yi ta magana kafin abubuwan nan su faru. Na san za a dawo kuma da ƙarfi domin abubuwa sun sauya. Bisa ƙasashen da irin wannan masifa ta addabe su ɗin nan, kuma da irin ido na ƙasashen waje bukatan arzikin kasa, da kuma a hada da cewa yanzu wajen makabtan namu, wajen kamar misali Nijar da Chadi, Turawa din ba sa samu kafa. Saboda haka arewacin Borno wanda babu mutane kufaye din kamar Borno da Sokoto da bukatan su a samu inda za su kama ko ƙananan hukumomi inda jiragen nasu za su sauka tsakiyar dare da ko wani lokacin a yi buƙata. Saboda haka ba abin da ba a sani ba ne.
Ta cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta Borno ta fitar, ta ce 'yan ta'addar sun kai hari garuruwan Damboa da Marte da Chibok da Gwoza da kuma Kala Balge, kuma dukkanin hare-haren sun ritsa da fararen hula. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Shugaban hukumar zaɓen Najeriya Mahmud Yakubu ya sanar jiya Litinin cewar hukumarsa za ta kammala dukkan wasu tsare-tsare da ke da muhimmanci gabanin zaɓukan 2027. Yakubu ya yi wannan furucin ne a lokacin da yake amsa tambayoyin 'yan jaridu yayin bikin rantsar da kwamishinonin hukumar biyu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a fadarsa ta Aso Villa.
Da sanyin safiyar yau ne jirgin farko da na biyu na kamfanin Fly Adil na Saudiya suka tashi daga Yamai ɗauke da maniyatan hajjin jamhuriyar Nijar da za su gudanar da aikin hajji na wannan shekarar a ƙasa mai tsarki, bayan tsaikon mako guda da jirgin farko da ya kamata ya tashi tun 8 ga wannan watan ya yi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Da misalin ƙarfe 9 ne jirgin farko na alhazan Nijar ya tashi da maniyyata 369 daga filin jirgin saman Diori Hamani da ke birnin Yamai, sai jirgi na biyu da tashi da mutane 319. Alhaji Hama na kamfanin Badar ya ce tun farko yanzu ne ya dace a fara tashin.
Saboda gaskiya ba mu son alhaji ya kai ma wata balle ya wuce wata, kuma cikin ka'idodin mu ma bai kamata ya wuce wata ba. An samu lati lokacin da aka so a fara ba a fara ba, kuma an ɗauki ɗakuna, wannan babba asara ne. Nan za a gani yadda za a ciwo kansa. Yanzu dai ina ji komi zai tai daidai.
Bayan shigarsu jirgin, wasu daga cikin maniyyatan sun bayyana jin daɗi duk da jinkirin da aka samu.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da Allah gwada mana ga rana ta kasance za mu barin Nijar zuwa ƙasa mai tsarki. To insha Allah muna fatan Allah shi kai mu lafiya ko mu yi aiki cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ba mu zaman lafiya cikin ƙasar mu da sauran ƙasashe na musulmi.
Batun addu'ar neman zaman lafiya ga ƙasa shine a bakin kowane maniyaci. Ga dai Malam Musa.
Muna roƙon Allah Ubangiji wa ta'ala shi kai mu, kuma za mu roƙa ma ƙasar Nijar kwanciyar hankali insha Allah. Duk da mun kasa niyyar ƙasar ga Allah ya ba mu kwanciyar hankali insha Allah, za mu roƙa maka in Allah kai mu.
Kamfanoni uku ne aka baiwa aikin jigilar maniyatan na Nijar da suka hada da Fly Adil na Saudiya, sai Afirkiya da Fly Oya na Libya. A bana dai Nijar na da maniyata 12,900, inda a bara 10,334 ne suka sauke farali. Matsalar jirage dai cikas ne a duk shekara ga aikin haji a Nijar, ganin ko a bana an ƙara samu. Shamsiyya Haruna, RFI.
To wani labari da kafar yaɗa labarai ta RFI ta wallafa na cewa har yanzu babu cikakken bayani daga barikin sojin Tarbit na jamhuriyar Nijar, inda bayanai ke cewa sojoji na yunkurin tarzoma da kuma bijirewa doka. Yunkurin na sojojin ya kawo yamutsi a tsarin shugabanci na barikin yayin da sojojin ke ƙoƙarin afkawa shugabanni, a cewar labarin. Nasiru Sanu na ɗauke da ƙarin bayani. To sai a gafarce mu da wannan matsalar. Yanzu za mu leƙa ƙasar Mali, inda jami'an hukumar tsaron ƙasa a Mali suka yi awon gaba da matashin ɗan siyasa Abdulkarim Traore, mataimakin shugaban gungun matasa na Kodem. Traore ya yi fice wajen sukar gwamnatin soji ta riƙon ƙwarya. Ramonda a ga matashin tun ranar Lahadin da ya gabata, kuma danginsa sun ce sun daina jin ɗuriyarsa, sannan ba su ma san inda yake ba. Batan Traore na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da jam'iyyun hukumar tsaron suka kama sakataren jam'iyyarsa a gaban idonsa. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gaggauta dakatar da sabon rikicin da ya ɓarke tsakanin ɓangarori biyu masu hamayya da juna a Libya bayan musayar wuta da suka kwashe tsawon dare suna yi, lamarin da ya cilasta sanya dokar ta ɓaci a birnin Tripoli, fadar gwamnatin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoton. To sai a gafarce mu game da matsaloli da muke fuskanta wajen gudanar da wannan labarin. To hukumar kula da yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya WMO ta yi gargaɗin cewa matsalolin ɗumamar yanayin da ayyukan ɗan adam ke haifarwa na haddasa aukuwar masifun da suka jawo ƙarancin abinci da ruwan sha, baya ga kasara tattalin arzikin ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana wannan rahoton. To amma wato shi ɗin ma dai za mu zo a gaba dangane da wasu matsaloli da muke fuskanta. To a Gambia kuma, gungun jam'iyyun siyasa na APRC ta bakin sakataren zartarwarsa Honorable Fabakary Tombong ya bayyana cikakken goyon bayansa wa al'ummar ƙasar na kwatanta adalci da gaskiya wajen cefanar da ƙaddarorin da tsohon shugaban ƙasar Yaya Jami'an mallaka lokacin da aka kafa hukumar a shekarar 2027. Ma ARPC ya jaddada matsayarsa don ganin an kwatanta adalci tare da kira da a daina wa fannin shari'a shishigi. Waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar Raya Ƙasashe ta Faransa AFD ta ware miliyan 150 na euro domin tallafa wa ci gaban yankin Sahara Polisario da ke ƙarƙashin ikon Morocco. Shugaban hukumar Remy Rioux ya sanar da hakan ne a jiya Litinin, jim kaɗan bayan ya kammala ziyarar aikin kwanaki 3 a yankin Dakhla da Laayoune.
Wannan dai yana zuwa ne bayan wata ziyara da shugaban majalisar dattawa da ministan raya al'adu da kuma jakadan Faransa suka kai a wannan ƙasa. To waɗannan labaran dai suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Amurka Donald Trump ya kulle yarjejeniyar kasuwanci da Saudi Arabia bayan wata ziyara mai cike da tarihi da ya kai ƙasar a yau. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Cikin yarjejeniyoyin da ƙasashen biyu suka kulla akwai ta dala biliyan 142 don cinikayyar makamai, abin da ke zama wani ɓangare na dala biliyan 600 na hannun jarin da Saudiya ta zuba a Amurka. Baya ga wannan kuma, yarjejeniyar ta ƙunshi ta samar da iskar gas da sauran makamashi na dala biliyan 14 da miliyan 200, sai jirgin sama kirar Boeing 737-8 kan dala biliyan 4 da miliyan 800. Bayanai sun ce shugabannin biyu sun sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi sama da 10 da suka haɗar da musayar bayanai tsakanin jami'an tsaro, fannin shari'a da kuma musayar al'adu. Haka kuma shugabannin biyu yayin tattaunawar tasu sun faɗaɗa batu kan makamin nukiliyar Iran da kuma yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. Da yake bayani, shugaba Trump ya ce ya amince cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Saudiya da Amurka, kuma ƙasashen biyu suna ƙaunar juna, don haka akwai buƙatar su haɗa hannu don haɓaka tattalin arzikinsu.
To hukumar kula da yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya WMO ta yi gargaɗin cewa matsalolin ɗumamar yanayin da ayyukan ɗan adam ke haifarwa na haddasa aukar masifu da suka janyo ƙarancin abinci da ruwan sha baya ga ƙasar tattalin arzikin ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman.
To Malam Umar, cikin rahoton da ta wallafa a farkon makon nan, ita hukumar ta WMO ta ce masifin da ta ambata sun yi kamari ne a cikin shekarar 2024, inda tsakanin watan Maris zuwa Mayun shekarar ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a dalilin saukar mamakon ruwan sama suka yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane tare da wasu fiye da 700,000 da suka rasa mahallansu a Kenya da Tanzania da Burundi da dai wasu sassan gabashin Afirka. Rahoton na WMO ya ƙara da cewar masifin ambaliyar ruwan da kuma fari na kan gaba wajen raba dubun dubatar mutane da mahallansu a sassan Afirka, abin da ya sa zuwa watan Nuwamban shekarar bara adadin 'yan gudun hijirar da ke cikin nahiyar suka ninka sau shida idan aka kwatanta da abin da aka gani shekaru 15 da suka gabata. Wani a watan Fabrairun shekarar bara ne kuma cibiyar da ke fafutukar rage kaifin talauci a duniya wadda ke da headquarter a Amurka da ake kira da CGD ta yi gargaɗin cewa fiye da mutane miliyan 200 ka iya faɗawa cikin bala'in yunwa mai tsananin gaske, la'akari da yadda matsalolin ɗumamar yanayi suke kassara ayyukan noma. A taƙaice ma dai, ƙwararrun sun yi gargaɗi kan cewa ɗaukacin nahiyar Afirka ka iya tafka hasarar aƙalla kaso 18 cikin 100 na adadin amfanin gonar da take samarwa a duk shekara.
To a gaida Nura Ado Suleiman. Yanzu kuma sai Pakistan, inda rundunar sojin Pakistan ta ce a ƙazamin faɗan da suka yi da Indiya a makon da ya gabata, wanda ke cikin rikici mafi muni da suka yi a shekaru da dama da suka gabata, an kashe jami'an ta 11 da fararen hula 40. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin sanarwar da rundunar sojojin Pakistan ta fitar ta ce, hare-haren na India sun kashe fararen hula 40 da suka hada da mata bakwai da kuma ƙananan yara 15. Hakanan hare-haren na India sun kashe jami'an sojin Pakistan 11 da kuma wasu 78 da suka jikkata. Lamarin da ke nuna ƙaruwar adadin mutanen da suka rasa rayukansu wanda a baya ta ce su 33 ne. A nata ɓangaren, India ta ce ta yi asarar rayukan fararen hula 15 da kuma sojojin ta biyar. Ƙasashen makwabtan juna da ke da makamin nukiliya sun shafa kwanaki 4 suna kai wa juna hare-hare kafin a ranar Asabar shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita wuta. A lokacin da yake jawabi ga manema labarai a jiya Litinin a fadar White House, Trump ya ce abin murna ne yadda suka samu nasarar dakatar da wannan rikici wanda zai iya laƙume rayuka da dama.
To wani harin da sojojin Isra'ila suka kai kan wata asibiti da ke Khan Yunis a kudancin Gaza ya halaka wani ɗan jarida Bafalasɗini. Mai magana da yawun dakarun sa kai na Gaza ya ce harin wanda Isra'ila ta kai da sanyin safiyar wannan Talatar ya halaka ɗan jarida Hassan Esla, yana tsaka da karɓar jinya sakamakon raunin da ya ji. Ofishin 'yan jarida na gwamnati ya zargi Isra'ila da hallaka ɗan jaridar wanda ta bayyana da daraktan kamfanin dillancin labaran Falastinu Alam 24.
To wata kotu a Faransa ta yi wa ɗan wasan barkwancin nan Gerard Depardieu ɗaurin talalar shekara 1 da watanni 6 bisa zargin yin lalata da wasu mata biyu a lokacin naɗar fim ɗin shi mai taken Le Volet Vert a shekarar 2021. Haka ma kotun larabtarwa ta yanke shawarar saka sunansa a jerin masu aikata laifukan yin lalata.